Shine a dinga furta miki kalaman da ke kanki kin san ba haka bane, ko kai kanka ka san ba haka bane. Wannan maganan yana kamanceceniya da wani kalma da na faɗa a baya, amma da bambanci, saboda a wannan karan za a dinga gaya maka kalamai ne wanda kai ka san ba haka bane, kaman irin a duniya ya kamata da ke da duk wanda kika duk duniya ya kamata kusan cewa ni ke kaɗai nake so. Ya zai zama a duniya gaba ɗaya, a duniya ni kaɗai kake so? Yaudara ne wannan. Ina maman shi, ina baban shi, ina ƙannan shi, ina dangin shi da zai zama a duk duniya ke kaɗai yake so? Duk matan da ke duniyan nan akwai wanda suka fi ki kyau, suka fi ki ilimi, suka fi ki komai da komai. In tarbiyya ne sun fi ki, in karatu ne sun fi ki, in kuɗi ne, in ko menene kike tunani a duniyan nan, akwai matan da suka fi ki. Sannan ya tsallako ya ce ke kaɗai duk duniya yake so, ko ba zan duk duniya ba zan iya yi ma kowa abu kaza ba in ba ke ba. Duk abin da mutum zai yi, dole first priority shi iyaye ne, sannan yan uwa. Ina jin mata ko budurwa tana zuwa na uku ne ko ma na huɗu. Amma ya za a tsallake duka wannan a zo a ce duk duniya ke, duk duniya? Haba, ke kuma daga kin ji sai kanki yayi girma, sai ki ji za ki iya mai koma menene, ko da abin da yake so ki yin nan zai cutar da rayuwanki, za ki yi shi. Ina tausayin mu mata. Abu na shida, wasa nake yi. Shine abu na shida, wasa nake yi. Ban san ko kun gane kalmar wasa nake yi ba. A zamantakewa, ko in ce a zaman tare ko soyayya, akwai masu yawan amfani da wannan kalmar wasa nake yi. Za a gaya miki wani abu da zai daki zuciyanki. Wani masu fitan baki ya yi fa, abin da yake zuciyan shi ne ya gaya miki, amma sai ya yi dariya ya ce wasa yake yi. Idan ya ce miki wasa yake yi, kalman da ya faɗa kafin ya faɗi wasa nake yin nan ya kamata ki duba ta, da wani siga ya faɗe ta, ta yaya ma aka iya kallon ki ya gaya miki haka ko ya iya yi miki haka. Ba maganan irin wannan wasan a soyayya. Za a gaya miki maganan da zai sa ki baƙin ciki ko ya sa ki cikin wani rayuwa na garari, sannan a ce wasa nake yi. Shi kullum cikin wasa yake. A wasan kuma ba za a taɓa gaya miki abin da zai sa ki farin ciki. In aka gaya miki abin da ya sa ki farin ciki, ba za a ce miki wasa ake yi ba fa. Sai an gaya miki wanda zai taɓa miki zuciya ko zai sa ki ɗan ƙaramin hauka, sannan a koma daga gefe a ce miki wasa ake yi, da Allah ki yi haƙuri, komai ya wuce, wasa ake yi. Wallahi duk yaudara ce. Mata, mu yi hattara. Abu na bakwai wanda shine na ƙarshe shine kuka. Kuka. Ban san ko kun gane abin da nake nufi da kuka ba. Abin da bai kai ya kawo ba, kawai mace sai ta fashe maka da kuka. Akwai matan da hawayensu a kusa yake, ko in ce akwai maza da mata duka hawayensu a kusa yake, da kawai an yi abin da bai yi musu ba sai su hau kuka. Ko kuma suna ganin in ba kukan nan suka yi ba, ba za ka taɓa gane halin da suke ciki ba.
Wallahi ƙarya ne, yaudara ne. Ba wai na ce ka zama mugu ko ka zama azzalimi ba. A'a, idan kana tare da mutum ya kamata ka fara fahimtar in ka gan shi yana da yawan kuka, shin wannan, ka yi ƙoƙari ka iya bambance kukan shi na gaskiya da kukan shi na ƙarya. Ina tabbatar muku idan kuka yi haka za ku ji mamakin abin da za ku zo ku samu daga baya, sakamakon da za ku samu daga baya. Saboda kuka wani yare ne da wani shi kaɗai ne yaren da yake ganin in yayi amfani da shi za a fahimce shi, wanda kuma fahimtar nashi idan an yi ma ƙarya yake yi. Duk lokacin da ka ga mutum yana saurin kuka, natsu ka tsaya tsaf ka iya gane menene dalilin kukan tukunna. Shin abin nan ya kai ai mai kuka ko bai kai ba? Kama fara tantancewa mutum mai yawan kuka ya kukan shi na gaskiya yake da kuma idan kukan ƙarya yake yi. Dole akwai kuna tare akwai abubuwan da zai faru da gasken gaske zaka ga yayi kuka. Ka kalli fuskan shi, wannan kukan na gaske ne, ya fuskan shi yake yi in zai yi kuka da gaske? Ya kuma da ya canza salo zaka iya gane wannan kukan ƙarya ne. Kuka ne don a narkar maka da zuciya ka yi abin da ranka baya so saboda yaudara. Mata mun fi yin wannan, mata mun fi yin wannan. Mu ji tsoron Allah, mu daina yaudara. Akwai abubuwa da dama da masu yaudaran suke amfani da shi ta hanyoyi daban-daban, amma wannan kaɗan ne daga ciki. Idan ka sa ido da kanka za ka gano sauran. Abubuwa kuma guda uku wanda za ka yi idan ka tsinci kanka a cikin halin yaudara na wani ko na wata su ne: na farko, ka tsaya ka yi zurfin tunani kafin ka ɗauki mataki. Ka yi zurfin tunani sosai kafin ka ɗauki mataki. Ka yi amfani da abin da kai idonka ya gani, ba wai abin da ake nuna maka ba. Ka yi amfani da abin da idonka ya gani, ba wai abin da ake nuna maka ba. Shine mataki na farko. Mataki na biyu shine ka koyi faɗan a'a. Ko mace ko namiji, ka koyi cewa a'a fa, in abu bai maka ba, a'a. Kuma in ka ce a'an nan, ka bashi a a'an nan fa, ba abin da zai sa ka yi wannan abin, saboda kowa yana da 'yanci. Ba na son wannan abin, kana so maka shi, kuma ni ba na so. Sai ka yi amfani da wani yaudaran soyayyanka ka ce mu in baki yi kaza ba ni kaza. Koyi faɗin a'a, kuma ka tsaya ka jajirce akan a'a ɗin nan. Shine mataki na biyu. Mataki na uku shine neman zaɓi ne wannan, ko ka ci gaba da zama da mutum ko ka rabu da shi. Shine mataki na uku, ka ci gaba da zama da mutum ko ka rabu da shi. Idan ya ma kamata kana buƙatar lokaci, ya kamata ka samu lokaci isasshe domin yanke hukunci. Ka ci gaba ne ko idan ka ga za ka iya ɗaukan yaudaran a tafi a haka, shikenan sai ka ɗauki yaudaran a tafi a haka. To amma menene dalilin da kai kana son mutum da gaskiya, shi yana da yaudaran ka, kuma ka gane yana yaudaran ka ɗin ne, kuma sai ka ci gaba da zama da shi? Ai ina ganin bai kamata ba. In ko da yake akwai wanda za su ce ko ma menene, ko ma menene, ni dai ina son ta. To wannan dai zaɓi ya rage naka, ko ka ci gaba da zama da ita a halin yaudaran da take maka, ko ku rabu.